Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta farin ciki Hausa Novels. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare, babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ali ya cike da farin ciki ta isa gida. Har yanzu Nasiru na kwanta a tsakiyar ɗaki yana baccin asara. Don haka a tsakar gida ta zazzage kayan da ta sato, mayafai guda biyu, sai wandunan yara leda biyu, sai ɗaurin albasa guda biyu manya-manyan, kwalbar man shafawa mai gurguwa guda huɗu. Jakar ta zazzage tana jin wani irin farin ciki a cikin ranta. Kuɗin da ta gani gami da tafkekiyar waya ƙirar Samsung ya sa ta miƙe tsaye tana kurma ihu. Tsalle take tana faɗin, "Allah na gode maka daga share min hawaye." Zama ta yi da sauri ta ɗauki wayar tana ƙoƙarin kashe, kira ya shigo gaban ta ya faɗi. Da sauri ta buɗe wayar ta cire batir ɗin ta ijiye gefe guda tana murmushi. Kuɗin ta shiga lissafa, ran ta fari tas. Inuwar mutum ta gani akan ta, a zabure ta ɗauko kanta. Nasiru ne ya tsira kuɗin hannunta ido. Tsaki ta ja ta ɗauke kanta gami da ci gaba da lissafin kuɗinta. Ya ce, "Ke ba ca na yi kada ki fita ba?" Ko kallon sa bata yi ba, ta ci gaba da abin da take. Hannu ya kai zai ɗauki wayar kusa da ta yi saurin ɗaukewa tana jin tsaki. Ya ce, "Zan ci kutumar ubanki fa wallahi, ko ki bani wayar nan ko in rauna taki yanzu." A fusata ta ce, "Da yake kai na kai min wahalar ko, wallahi babu abin da zan baka a gurin nan." Mari ya kai fuskar ta ta kauce. Ya ce, "Kin san Allah Aliya, idan kina neman zaman lafiya da ni ki bani wani abu na sa aljihuna, tunda a ƙarƙashi na yake. Idan kuma kin hana ni zan yi miki rashin mutunci, kin san halina." Tsaki ta ce, "Sai kai ai wannan kayan da kuɗin gaba ɗayansu ba za su kwana a gidan nan ba, zan kai su na siyar da su ne, wahala ta ce, babu ɗan iskan da zan ba mawa." Kuɗin hannunta ya kai wafta, ta yi saurin ɗaga ƙarƙashinta ta sa kuɗin ta zauna a kai tana ɗura masa a girgiza kansa yana tangaɗi. Ya ce, "To tunda kin ƙi yarda a more ki dan bura uban ki, sai ki nemi gidan da zaki kwana, ta shiga fice min daga gida, shegiya ɓarauniya." Shiru ta yi masa, ta janyo buhun ta kwashe kayan tsaf ta zuba a ciki. Ta a dabarance ta ɗauko kuɗin da wayar ta sa a jakarta ta rataya a kafaɗar ta, hijabin da ta sa ta miƙe tare da ɗaukar buhun ta za ta fita. Da yanda gaske tafiya za ta yi sa ya tara hanya ya ce, "Wai da gaske tafiya za ki?" Ta ce, "To me amfanin zamana a gidan da zaka dinga zagi na akan haƙƙina?" Ya ce, "Allah ya baki haƙuri, ko ma ki zana, amma dan Allah ki bani ko 1000 ce, wallahi ba ni da na sigari." Ta ce, "Sai ka bari na dawo, don gidan Asabe dillali ya zani." Ya ce, "Kin san me za a yi, sai ka faɗa." A ce, "Wannan wayar ki kawo ta na je can bakin titi na siyo miki, amma idan kika kai wa Asabe abin ta ci za ta siya." Murmushi ta yi ta ce, "Dalla mu za ka bani guri ba za ka yi wa wayo Nasiru, a tafin hannu na kake, idan sayarwa nake so ne ai na san bakin titin, saboda haka ma za ka ban guri na fita." Ya ce, "To ina jiran ki dawo da wuri ki kawo min kuɗin, na faɗa miki ba ni da na sigari." Tsaki ta ja ta wuce shi da sauri ta fita kai tsaye gidan Asabe da Laliya ta nufa domin sayar mata da kayan satar. Cikin zurfin tunani sai da ya shigo ya same ta ta ɗago kanta tana kallon sa. Ya zauna kusa da ita tare da ije ledar hannunsa ya ce, "Umma, tun ɗazu na shigo ina sallama baki amsa ba, dan Allah ki daina saka damuwa a cikin ranki, da yardar Allah zan ɗauki ɗawainiyar ki tunda ina fata Allah ya ce yana taimako na, yanzu ma ga ce fa ne nan nayo, sai ki ɗora mana girki." Hajar Hajar zuciya da sauƙi ta ce, "Allah yi maka albarka." Sai ita ina roƙon Allah ya ɗaukaka min kai ɗaukaka mafi alkhairi. Sai da ya amsa da amin umma na. Idanuwan sa ne ya sauka kan kuɗin da ke gefenta. A ce, "Umma, wannan kuɗin fa?" Ta ce, "Baƙuwa ne ta bani wai na siyo mu." Mamaki shiga ya ce, "Umma, wannan wata baƙuwa ce mai kuɗi haka? Kai amma mun gode, ai ba omo kawai zaki siya ba, har da kayan abinci ko?" Ta ce, "I dama so nake dare yayi sai mu je sabuwar sun mu yi siyayya." Ya ce, "To haka yayi, bari na koma bakin titi." Ta ce, "To Allah ya taimaka." Bayan sa ta bai kallo har ya fita daga gidan. Ba ta jin za ta iya tafiya ta uwa duniya ta bar shi. Yaron na da zuciya, yana iya bakin kokarinsa akan ta, yini yake aikin wahala, makaranta ma ya daina zuwa saboda neman abin da za su ci. Gaskiya ba za ta watsa masa kasa a ido ba, haka za ta ci gaba da zama a cikin halin da take ciki. Wata rana sai labari, amma ba za ta iya saɓon Allah ba. Sai tana koma bakin titi gurin Yahuza ga sauyin fuska a gurin sa, dan kicin kicin da fuska Yahuza ya ki kallon sa, sai jikin sa ya sanyi ce, "Oga, na dawo, ka yi haƙuri, ka ga na daɗe ko wallahi na dan tsaya na yi mata ce fa ne ne." Yahuza ce, "Duk ba nan ba, ɗazu wannan mutumin da ya zo a mota nawa ya ba kuɗin lemu?" Sai ya ce, 1000 ya bar na baka. Yahuza ce, "A'a, baka bani ba, dan na karɓi kuɗin zan gani a aljihuna, ka dai duba jikinka da kyau." Sai da ya sa hannunsa a aljihun yana duba, iko Allah sai ya ciro 1000 ya ce, "Ayya oga, wallahi manta ne, ashe tana aljihuna, sarin da nake yasa na manta ban baka ba." Dalle ta dake gefe a zaune ce, "Dalla ya mana shiru barawa ko so nawa ana zuwa siyan lemu a baka kuɗin gaza a aljihunka? Duk abin da kake yi ba ina kallon ka, yau dai gashi Allah ya tona maka asiri." Sai da sauri ya kalli dalle ta bakin sa ya ce, "Wallahi."
Wannan wace irin magana ce? Haba ɗan Liti, wallahi ba zan taɓa cutar oga ba, tsakani da Allah nake zaune da shi. Yahuza ce, kaga sai ka natsu ka ji ni da kyau, wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Duk sanda aka siyi wani abu a gurin nan ka sa kuɗin aljihunka, to zan kore ka. Ai talauci ba hauka ba ne da zaka dinga ƙoƙarin ruguza ni. Kai duk irin halaccin da na yi maka baka duba ba sai ka ha'ince ni. Ɗan Liti murmushi cikin farin ciki, ya ji daɗi da ogan sai ɗauki zigarsa. Ɗan Liti ɗan yayan Yahuza ne, ya ɗauko shi domin ya nuna masa hanyar samu. Tun da ya zo gurin ya tsani sai haka kawai baya ƙaunarsa. Wannan dalilin ya sanya ya ɗauki alƙawarin korarsa daga gurin. Sai da a sanye ya ce, wallahi oga ban yi da wata manufa ba, mantawa ne. Ka san dai tun zuwa na gurin nan ban taɓa ɗaukar maka wani abu naka ba, matuƙar ba kai ka bani ba. Yahuza ce, ni dai na yi maka magana ta ƙarshe, ka kiyaye. Sai da a sanye ya ce, to insha Allah. Yana gama maganar ya janyo buhun lemun domin kwancewa. A wala kai tsaye majalisa ya nufa, sai huci yake nema guri ya zauna yana girgiza kafarsa. Hakika Shafa'atu ta kai shi makura, yana ganin ba zai ƙyale ta ba sai ya rama marin da ta yi masa a bainar jama'a. Musbahu ya fito daga shagon sai ya gan shi zaune, sai girgiza kafa yake yana huci. Ya ce, ya aka yi ne na zuwa mai hizba suka yi maka, na ga kana huci? Ajiyar zuciya soke ce, Musbahu, abin da Amina ba ta taba aikata min bai kanwar ta aikata min. Shafa'atu ta ci kwalar riga ta, kana ta tsinka min mari a cikin jama'a. Babban abin da zai baka mamaki shine jami'an tsaron gurin suka daure mata gindi ta doke ni ta dake banza. Wannan abin yayi masifar kona min rai. Musbahu ya ce, wannan wace irin iskar yarinya ce, yanzu a gaban hukuma ta tsinka maka mari ba su ɗauki mataki akan ta ba, to kai me yasa baka ta murmusa ta a gurin ba? Awwali kwancin sai shafa ce, ina na ga kwanji da kuzari a lokacin, shegiyar yarinyar ƙarfi ne da ita, ba ga yadda ta dinga wajijjiga na ba. Musubahu dariya ya sa ya ce, lalle Awwala ka cika lusari ni, akwai wata ƴa mace da za ta fi ƙarfi na? Ka ƙyale ni da ita, matakar za ta biyo hanyar nan sai na sa yara sun cife ta sun yi mata ihun karu. Awwal ya ce, ni ma dama matakin da zan ɗauka akan ta kenan, zan sa yara su jefe ta gami da yi mata ihu. Musubahu ya ce, wannan ita ce shawara. Yanzu yaushe zaka je gidan su Zuwairan? Awal ya ce, yanzu gida zan koma, na yi wanka na shirya sai na zo ka raka ni. Ya ce, to ni ma bari na rufe shago na je na shirya. Miƙewa suka yi a tare, shi ya nufi gida, shi kuma ya shiga kulle shagonsa. A kwance ya tarar da ita, daga ita sai ɗaurin ƙirji sai miƙo take yi, gaban ta wata 'yar roba ce cike da toka, miyo take tofa a cikin gidan yayi kace kace, kudaje sai tashi suke, gano mungun zarni da ɗoyi a ban ɗakin ke yi. Yara sun yi fitsari da bayan gida ba su zuba ruwa ba, gaba ɗaya gidan ya rikice da ƙazanta. Sai da ya tsallake kwanukan da suka ci abinci da rana kana ya shiga ɗakin. Zaune ta miƙe ta fesar da yawun bakinta a jikin bango, ta kalle shi a kumbure ta ce, ina ce fa nan da ce ka shigo da shi? Na ce ba na aiko yaro ya kawo ba, na ce miki yau tuwo nake sha'awar na ci, gobe sai ki yi miyar. Wallahi tallahi ba zan yi tuwo ba, ga kayan ka can a cikin, ka zauna ka tuka da kanka ka ci, haka kurum zaka haɗa ni da aikin wahala. Ya ce, Habiba, wai dan Allah me yasa kike abu kamar jahila? Ba ki min ladabi, ni ba mijinki ne, ba zan taɓa baki umarni ki ce ba. Wallahi ni ba jahila ba ce, wani umarnin ka bani na kibi? Tuwo ne na ce ba zan yi ba, kai ka zauna ka tuka abunka. Ta karasa maganar tana jin tsaki. Kallon ta ya ɓace ce, ina ganin aure zan kara ko na samu sa'ida, tunda kin kasa hankali har yanzu. Ashir ta kunduma ta ce, ka yi auren ka gani, wallahi sai na ji gutumar uban matar da zaka aura. Har ni zaka yi wa kisha saboda budurci? Tsallake ta yi shiga ɗaki yana tsaki. Da sauri ta miƙe ta bi bayansa tana zage-zage. Yace, Habiba, dan Allah saurara, da wasa nake miki, ba aure zan yi ba. Hannu ta kai saman kanta tana sosa ta ce, yo ka yi auren mana, da ka kai har amaryar ta ka sai kun gane baku da wayo, wallahi dan ba ƙyale ku zan yi ba. Yace, abokina Awali shine zai kara aure, ai ina jin makin san matar da zai aura, Zuwaira ta bayan layi. Shiru tai tana tunani, washe baki ta yi, la na gane ta, Zuwaira wata bazaura mai kiba da 'ya'ya uku ko? Yace, ƙwarai ko, a shi kin gane ta. Ce, to Allah ya sanya alkhairi, kai kam ai sai kai dai kaga ana yi. Yana ƙoƙarin zura rigar sai ce, haba, ni da nake da ke me zan yi da wata mace? Murmushi ta yi tana fari tare da so sakanta. Ya ce, ni zan fita, amma dan Allah ki gyara gidan nan, sannan ki yi wanka ki kwalliya, zan siyo miki kaza, amma ni ma zaki ba da na ci. Dariya ta yi kamar shashaha ta ce, to shikenan, wallahi dama kwaɗayi nake ji, wannan cikin yana damuna da zarfa. Ya ce, to zan kawo miki kayan kwaɗayin, amma ni ma kada ki katse min hanzari. Ta ce, kada ka damu, zan bar ka kai yanda kake so. Washe bakin sai ya ce, to sai na dawo, a dawo lafiya. Ta yi mata kamar gaske, ya amsa cike da farin cikin yau zai kwashi gara, ya fita daga gidan. Zuwaira cikin ado da kwalliya ta fito zaure ta same shi suna hira. A walatin da ya tozali da ita ya rikice dinga murmushi yana shafa gemunsa, idan sakur a ƙirjin ta. Zuwaira matsatsiyar riga ta sa wacce ta fito mata da nonuwanta. A walatin idanuwansa suka sauya kala. Lasar bakin sa yake yana sake matsawa kusa da ita. Zuwaira da murmushi suka gaisa da Musbahu wanda yake ta faman gyara tsayuwarsa. Ya ce, Hajiya Zuwaira amarya, wato tun kafin a ɗaura auren ma kamshi kike yi. Zuwaira murmushi ta yi tare da yin fari da ido.
Tana yi wa Awwalu kallon ƙasa ƙasa, gogon sai ya sake susuciya ya wani matsa jikinta yana lamshe idanta. Musubahu ya kwashe da dariya cikin shiƙiyanci ya ce, ai yau da albishir mai daɗi muka zo gurin ki. Ta ce, to ina ji jira na ji abin da yake tafa da kuma. Musubahu ya sake gyara tsayuwa ya ce, Hizba sun yi alƙawarin ɗaura muku aure ke da masoyanki sati 2 masu zuwa, sannan babban abin farin ciki a gurin ki shine zaki zauna ke kaɗai a gidan ki dan yau kwanan Amina uku a gidan su. Jiya ya aika mata da takardar sakinta. Zai na wani irin ihun kallo ƙauna take wa Awul, ta ce, lalle ka ci kaɗan hala, kuma na tabbatar da cewa kana so na da kyau. To ka kwantar da hankalinka, zan baka dukkanin kulawar da baka kake buƙata. Awwal ya lamshe jajen idon sa a sarki ya ce, godiya nake sahibata. Musu bawa na dariya ce, to bari na baku guri ku sake da juna. Fita ya daga sauran, Awwal ya matsa da kinta sosai yana lamshe mata ido. Murmushi ta yi ta kama fuskar ta zan bata ta ce, sahibi, dama na ci maka idan zan tare a gidanka da yara na zan zo. Na ji daɗi daga sake matar ka, ni zan kula maka da yaranka insha Allah. Hannu ya sa rungumo ta yana ɗora fuskar sa akan nonuwanta ya ce, Zuwaira, na yarda da ke, ina ko masifar sanki. Murmushi ta yi ta tura masa kirjinta da faɗin, haba sahibi, nono na ai naka ne, gashi nan ka yi yadda kake so da shi. Awwal cikin zumuɗi ya tusa hannunsa cikin rigarta ya fito da shi daga breziya ya shiga matsattsaka shi da hannuwansa. Zuwaira nishi take saki tana rirriƙe shi. Gaba ɗaya bacewa suka yi daga hayyacinsu don Awwal ma hularsa har sai da ta faɗi ya biya rukunkume ta a jikinsa sai rishi suke yi. Wasu ba shi shiru sa ya ɗan leƙa kansa cikin sauran ganin Awwal ya yi ya dage sai shan breast Zuwaira yake, ga ɗayan a hannunsa yana murza. Da sauri ya cire kansa yana gyaran murya. Awwal ya zabura ya cire bakinsa daga kan breast ɗin, hularsa ya ɗauka ya sa yana kallon ƙofar ba tare faɗin, masu babu ga hannun zuwa. Zuwaira da sauri ta mayar da breast ɗinta ta kalle shi tana murmushi ta ce, wallahi ka tayar min da sha'awa a wani. Ce ni ma haka sahiba, da ba dan tare muke da masu ba ai da yau sai na biya mana buƙata. Ta ce, gaskiya kam, to shikenan ni zan shiga gida. Yana mata kallon sha'awa ya ce, gobe zan dawo ki sake bani na sha. Dariya dai ta ce, to sai ka zo. Masu tun a hanya yake jin gaban sa na harbawa. Allah Allah yake isa gida shi ma ya samu damar biyan buƙatar sanin nonuwan zai raba ƙaramin firgita shi suka yi ba. Ko da ke shi ma habiban na da su tabarkalla. Murmushi yayi da ya tuna alƙawarin da ta yi masa cewar yau za ta bar shi yayi ya ishe shi. Ko da suka dawo kasa zaman shago yayi saboda zumuɗi. Sallama yi masa ya ce da wuri zai shige gida saboda yana da uzuri. Kafin ya shiga gidan sai da ya siya mata katuwar kaza da sauran kayan kwaɗayi kamar da yadda ya mata alƙawari. Ya shiga gidan cike da annusuwa, yana saka kafarsa cikin ɗakin ya ji ya taka wani abu mai ruwa ruwa. Hancin sai ya shaƙo masa wani mungun wari. Da sauri ya kunna hasken wayarsa yana haska gurin, kashi ne ya dama dama a bakin ƙofar ɗakin. Daga ciki kuma ita ce kwance da yaran suna bacci, sai ɗan ƙaramin wanda shine ya kashin yana kwance a bakin ƙofa babu wando a jikinsa. Daga kashin nan duk ya bushe a duwawunsa. Da sauri ya kwala mata kira, ta miƙe a firgice tana soshe soshe yayan bakin da ta fesar a jikin bango, ta dinga lalaban fitila ta kunna, sai da haske gama ɗakin tukunna ta kalle shi ta yamutsa ta ce, to ka shigo mana, ka tsaya a bakin ƙofa. Musu ya dinga bin rumfar da kallo kace kace dan da alamun babu abin da ta yi tun bayan fitarsa daga gidan. Ya ce, Habiba, ashe baki ji maganar da na yi miki ba? Duba dan girman Allah, kin kwantar kamar jaka, yaro yayi dama dama da kashi a bakin ƙofa kina bacci, wace irin ɗabi'a ce wannan? A hasala ta ce, wai dan Allah ya kake so na yi? Ka yi min ciki kuma ka dinga yi min masifa. Ni ban san ma ya tashi ya yi kashi ba, dan iskan yaro tun jiya yake bani wahala da kashe kashe. Shikenan ni aikin kashi zan kare aikin banza kawai. Miƙewa ta yi tana gyara ɗaurin kirjinta, ya matsa daga hanya ta wuce sai zage-zage take. Ta ji ta ɗebo toka ta zuba akan kashin, tsintsiya da abin kwashe shara ta ɗauko ta zo tana kwashe musu. Ba cikin ɗakin ya shiga ya zauna, ransa idan ya yi dubu ya ɓaci. Anya ko shi ma ba zai ƙara aure ba. Habiba tana mita ta gyara gurin ta zo ta tafka yaron duka da faɗin, tashi ɗan iska kawai mai kashin tsaya. Yaron ya tashi a firgice yana kuka, kunnensa ta murɗe masa ta dinga zagin sa, ita nan faɗa take masa. Hannunsa ta ja ta fita da shi tsakar gidan, ta sa tsintsiya ta shiga wanke masa. Yaron ya dinga kurma ihu tana dukansa sai da duk ta karce masa duwawu, sannan ta rabu da shi ta shiga ɗakin tana mita. Tsaye ta yi a kansa tana so kanta ta ce, ina kazar da kace zaka shigo min da ita? Musbahu ya kalle ta ya ganta kamar tsohuwar jaka na kolulun abu ya tokare masa a ƙirji ya ce, da alama ma baki wanka ba ko? Dan Allah ni ka bar wannan maganar ka bani abin da kai ma alƙawari. Ce ba zan baki ba wallahi sai kin je kin yi wanka, dan ba zan kusance ki ba kina wari. Ta ce, lalle mai har kura ce za ta ce da kare ma ina ce kai yau satin kabira wanda ka watsa ruwa a jikinka. Kullum sai dai ka ɗaure yawan matarka ka fita, wani sa'in ma baka wankewa kake sa kaya. Ni ko shekaran jiya na yi wanka. Ya ce, ai ni namiji ne, ko ban yi wanka ba ba ni da matsala.
Kun ji Musbahu da wata magana, ƙazamin namiji kawai. Saboda haka ki je ki wanke wannan daudar ta jikinki idan kina so ki ci kaza. Zumbura baki ta yi ta kama hanyar baza daga ɗakin, ruwa ta zuba ƙaramar buta wai da shi za ta yi wankan. Haka duk ta da dauɗa ta ɗauro zani ta dawo ɗakin, ledar ya miƙa mata da sauri ta zauna tana buɗe a fuskar ta ɗauke da murmushin jin daɗi. Musbahu rigarsa ya cire ya kwanta a gadon wanda yake ta faman zarnin fitsari tsabar sa wanda ya har ya daina jin zarnin a hancinsa. Habiba ta wanke zanin gadonta sai yayi sama da wata 2 a shimfiɗe. Ƙazanta iri-iri a kai haka suke kwanciyar su, kallon ta yake yana lumshe idonsa. Gaba ɗaya hankalinsa ya riga ya tashi, so yake kawai ya je shi yana ninkaya a cikin rijiyar Habiba mai cike da ni'ima. Ita kuwa taunar naman kazar da kawai take tana tsotsar ƙashi. Habiba kamar jaka haka ta cinye kazar, ko tunanin ta rage wa yaranta bata yi ba. Takardar ta ɗauke ta je ta sa a shara ta ɗaurayo bakinta ta dawo ɗakin. Ganin yadda gaban Musbahu ya miƙe zandarsa ya sa gabanta ya faɗi, ta manta ba ta yi masa alƙawari. Miƙe zane yana kallon ta da jajan idon sai ce, zo ki kwanta ki bani dukkanin kulawar da nake buƙata. Zubar bakinta ta yi ta sa hannu tana so su hancin ta. Musbahu a maimakon ya ji kyamarta, idan sai a rufe ya janyo ta ya rungume ta. Jikinsa sai mazari yake ya kwanta ɗaurin ƙirjin da ta yi. Habiba ta dinga kare ƙirjinta tana ja masa tsaki, shi kuwa sai ƙoƙarin kamo nonuwan ta yake sa a bakinsa ta hana shi, ture shi take tana ƙunƙuni. Da ya ga zai ta bashi wuya kawai sai ya sa mata ƙarfi sosai dan ne ta ya ci gaba da biyan buƙatar ransa. A rayuwar Habiba babu abin da ta sani sai dai ta ci abinci ta yi bacci, ibada da sauran abubuwa na rayuwa duk ba su dame ta ba. Dama ta faɗa da jima'i da shi da babu duk ɗaya suke a gurinta. Gin take a kwance, shi masu ba shi ke kiɗansa da rawarsa. Yanzu ma da ƙyar ta bar shi ya biya buƙatarsa sai turjewa take tana kirɓa masa duka wai ya ɗaga ta ta gaji. Masu babu da ƙyar samu ya biya buƙatar sai sauka yana mayar da numfashi. Alhaji dan gwamna na tsaka da gudu ya ci karo da hankata ma ita da Asabe da wani siririn mutum kan sanin naɗe da ƙaton farin rawani, hannun sarki da wani zabgegen carbi yana ja. Hankata mata ce, Alhaji ya ne kake gudu a ko ka samu labarin abin da ke faruwa? Alhaji na ƙoƙarin yayi magana masu gadi suka iske su a wurin suka tsaitsaya sai mayar da numfashi suke suna waigen bayan su. Alhaji babbar rigar sai gyara sai mazuru yake ga wani uban gumi da ke karyo masa. Asabe ta ce, haba Alhaji, da girman ka kake gudu, kada kai ma ka ce tsoron aljanun Nabila kake yi. Da sauri ya ce, Asabe, al'amarin ne da akwai firgici a ciki, gaba ɗaya ban ɗauka abin yayi tsanani haka ba, amma ni bana tsoron jinnu da ke ganin har magana nake da su. Aran da ke bayan sa hankata mai yana jin carbi ya ce, to masha Allah Alhaji, yana da kyau dukkanin mu koma can gidan domin ni Asabe ta je ta faɗa min dukkanin abin da yake faruwa, ina so na je na yi magana da aljanun na ji abin da ya kawo su. Alhaji gaban sa yanke ya faɗi yana muzuru ya ce, to ai babu matsala, za ka iya zuwa tare da su, dan saboda yanzu ni ina da wani uzuri mai girma a kasuwa, zan je na gabatar da shi yanzu yanzu. Hankatama ta ce, a'a Alhaji, yana da kyau ka bar kowane uzuri a yanzu, lafiyar alma ita ce a gaban mu. Da sauri ya ce, Hankatama mu je, ku je dai a yi dukkanin abin da ya dace, zan yi ƙoƙarin dawowa da wuri. Kafin su ce wani abin ya bar gurin da saurin gaske. Kallo suka bi shi da shi sai har sai da ya karya kwana kafin su bar gurin. Tunda Nabila ta fada ƙofar gidan aljanna suka dinga wajijjiga ta kafin su gusa, sai da suka bata wuya sosai suka yarda ita a gurin kamar matacciya. Limamin unguwar ne yasa aka ɗauke ta aka kai ta gidan sai yi mata addu'a sosai kafin ta dawo hayyacinta. Ta dinga kuka tana jin yadda jikinta ke yi mata wani irin ciwo mai tsanani. Ko da su hankata ma suka samu labarin cewa Nabila na gidan liman, kai tsaye can suka nufa. Liman na yin alba da malamin da suka ɗauko da sunan Ruqiyya ya ce maza maza ya bar masa ƙofar gidansa, dan ya gane irin malaman ƙarya ne masu ci da addini suna cin kuɗin mutane. Siffar malamin ƙwarai ai ta fita daban. A rama da sauri ya zungura rawaninsa ya bar gurin dan ganin liman na ƙoƙarin tona masa asiri. Liman zaunar da su hankata mai ya dinga yi masa nasiha tare da gargaɗinsa akan su gujewa abin da zai janyo musu mugayen aljanu jikinsu. Hankatama da Asabe jikinsu ya sanyi da nasihar da liman ke musu. Hankatama runguma yar da ta yi ta dinga kuka tana dudduba jikinta inda ta ji ciwo. To ko da ya zo ta fi gida Yahuza hana shi komai duk a ƙoƙarinsa na so ya nuna masa kuransa. Allah sarki sai ya haka ya nufi gida jikinsa a sanye, rashin samun fuska daga gurin Yahuza shine ya dame shi. Tabbas ya san sharrin duk daga gurin ɗan Liti ne. Ko da isa gida ko da wasa bai faɗa mahaifiyarsa abin da ke faruwa ba. Sai bayan ya ci abinci tukunna suka nufi sabuwar singa domin yin siye-siye da kuɗin da sha'awa ta bata. Karfe 10:30 na dare suka dawo gidan. Ganin garejin motar mai gidan a buɗe yasa dukkanin su jikinsu ke sanyi. Hajara ta samu kuɗi ta buɗe ƙofar gidan, sai da ya kwashi ledojin kayan da suka siyo ya shiga da su. Alhaji Badamasi da ke zaune a cikin mota.
Motsi a cikin gidan ya tsaya buɗe mota a fusace ya shiga cikin gidan ya dinga bin kayayyakin da kallo yana girgiza kansa. Dagowa ya kalle ta faɗin, "Daga ina yake?" Hajara ce, "Na je sabuwar sun gane ɗazu. Sha'awar nan kawai ta wata zo ta yi min kyautar kuɗi, shine yanzu na yi siyayya." Cikin tsawa ce, "Rufe min baki dan ubanki." Sai ya yi sauran kallon sa jin zagin da ya yi wa mahaifiyarsa, ya ci gaba da cewa, "Ni za ki raina wa hankali? Kin tafi karuwanci kin samu kuɗi ki ce kawai ki ce ta baki. Ni ba yaro ba ne, duk abin da kike yi sai dai na kalle ki." Hajara da mashin takaici ta yi ta ce, "Wallahi Alhaji ka ji tsoron Allah. Wato abin da kake yi shine ni ma kake zargi na da shi." Hannu ya kai zai kwaɗa mata mari, sai da ya riƙe hannunsa cike da mamaki yake kallon yaron. Sai da ya saki hannunsa ya ce, "Baba, abin da kake baya dacewa. Daga magana sai ka doke ta. Dan Allah ka ji tsoron Allah, ka dinga kiyaye haƙoƙin aure." Wani irin mari ya falla wa yaron yana zagin zai ce, "Ni kake riƙe wa hannu akan zan da ki uwarka? Har kake cewa na dinga kiyaye haƙoƙin aure? Ashe kai ne kake raka ta yawon karuwancin da take zuwa duk dare, shi yasa kake kare ta." Sai ya ce, "Ka daina yi mata sharri, wallahi umma na bata karuwanci, kawarta ce ta zo ta bata kuɗi kamar yadda ta faɗa maka, shine maka yanke shawarar siyo kayan abinci." A fusace ya dinga watsi da ledojin kayan, ya tarwatsa komai na fashewa ya fashe na zubewa ya zube. Hajara ta dinga kuka tana rirriƙe kafafun sa, buge ta dinga yi, ya ci gaba da tattaka kayan da suka siyo. Sai zuciya ta dinga tunzura shi miƙe a fusace hanyar fita na fa. Hajara ta riƙe hannunsa tana kuka ta ce, "Sai dai ina zaka je? Kada ka fita da daddare." Alhaji da masu ji a fusace ce, "Ko da baka fita ba, dama ina da niyyar ko da ka fice ka bar min gidana, tunda har ka kai munzalin da zan faɗa kana faɗa, to ba na buƙatar ka a gidana, fice ka bar min gida." Cikin ƙaraji ya ƙara shi magana. Hajara riƙe shi take tana ba shi haƙuri, sai bangaje ta yake yana tura sai ɗan wai sai ya fita. Yaron da yake mai zuciya ne, sai kai ya sa kai ya fice daga gidan. Hajara ta yunkura da saurin gaske za ta bayan sa, tun kuɗe ta yi ta fada a gurin, ya samu kulli ya kulle gidan, ciki ya shiga ya bar ta a kwance a soro tana kuka na tsantsar tashin hankali. Ta mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.